Ga wannan labarin, wannan shine faifan bidiyon da ya fita da ake zargin ya janyo an yi wa Ɗan Bilki Kwamanda, wanda ya yi batu akan gwamnan jihar Kaduna.
Wannan gallafirin gwamnan na yanzu na Kaduna, wanda yake bai san komai ba, bai iya komai ba, kuma bai koyi komai ba, kuma ba zai yi komai ba, duk wani abin kirki da ka sani.
Wanda kuma bayan wannan ne cikin wani faifan bidiyo da ya fita a safiyar wannan rana ta Alhamis 18 ga watan 7 na shekarar 2024, aka hangi Ɗan Bilki Kwamanda a duhun dare an sa masa anko a hannu tare da tambayarsa shi ɗan ina ne da yake zagin gwamnan jihar Kaduna. Ɗan Kaduna ne shi ko kuma yaya aka yi? Wanda daga bisani yana amsa cewar shi ɗan Najeriya ne. Daga bisani aka fara dukansa da bulala, wanda wannan dukan shi ne abin da ya fi taɓa wa al'umma zuciya, suka fara tofa albarkacin bakinsu da nuna rashin jin daɗinsu a kai.
Kana play now. Kana play. To ka bismillah.
Me sunanka?
Sunana Abdulmajid.
Yana clear, Abdul?
Yana clear.
Me yasa kake zagin mutane? Kai ɗan wani gari ne?
Ni ɗan Kano.
Me yasa kake zagin gwamnan Kaduna? Me yasa kake zagin shi?
Ina zuwa. Ni na zagi gwamnan Kaduna?
Me yasa kake zagin shi?
Ba maganar zagi Ni ba ɗan Kaduna amma ɗan Najeriya ne, ni ɗan Arewa.
Me yasa kai ɗan Kaduna ne? Me yasa kake zagin shi?
Kuma Ba na zagin sa.
Abin da za ka gaya min kenan? Ba ni bulala na, abin da za ka gaya min kenan?
To me kake so ga Ina fa da ciwon suga.
Abin da za ka gaya min kenan? Abin da za ka gaya min kenan?
Ina fa da ciwon hawan Ina fa da ciwon hawan jini.
Eh? Abin da za ka gaya min kenan? Ko bani? Abin da za ka gaya min kenan?
Ina fa da ciwon hawan jini.
Abin da za ka gaya min kenan?
Ina fa da ciwon
Ina ma magana kana gaya min abin da za ka gaya min kenan?
Ina da ciwon zuciya.
Me yasa kake zagin Me yasa kake zagin gwamnan Kaduna?
Ina da Wallahi ba na zagin.
Me yasa kake zagin? Eh?
Ba na zagin sa.
Ba akwai bidiyo ba da kake zagin gwamnan Kaduna?
Wallahi ba na zagin.
Ka ne? Gwamna wasa ne? Ka zama gwamna mana. Kai iska shege.
Ba na zagin.
Kana mu musu.
Ba na zagin.
Kneel down, kneel down. Kai kneel down. Kai kneel down. Kneel down.
Ina Ina da siga.
Kneel down. Me yasa kake zagin gwamnan Kaduna?
Ina da ana zagin.
Me yasa?
Ai haƙuri.
Shege kawai kana zagin gwamnan Kaduna. Kai ɗan Kaduna ne? Kai ɗan Kaduna ne?
Na daina.
Kai ɗan Kaduna ne? A nan from Kaduna Za ka riƙa zagin gwamna?
Na daina. Na daina.
Wahalar da kuka yi. Duk wahalar da kuka gani ba.
Ku yi haƙuri.
Idiot.
Ku yi haƙuri.
Yanda aka daki Ɗan Bilki Kwamanda kenan, ko da cewar ba a haska fuskar masu yin wannan duka ba, sai dai an ji muryar su daidai lokacin da suke mai wannan tambayoyi kafin su kai ga fara dukan nashi. Inda zuwa yanzu tuna al'umma suka fara bayyana ra'ayoyin bakin su tare da nuna rashin jin daɗin su kan wannan al'amari da bayyana shi a matsayin cin zarafi da kuma take haƙƙin ɗan adam. Domin kuwa koda ya zagi wani gwamna muraran, ba hukuncin bulala da sa bidiyo a ɗauke shi ne ya dace da shi ba, akwai mataki na shari'a da ta shimfiɗa akan duk wanda ya aikata irin abin da ake zargin Ɗan Bilki Kwamanda da aikatawa. Ba wai a sanya waya a ɗauki bidiyonsa kuma ana dukansa ba, duk da cewar yana ba da haƙuri yana kuma bayyana cewar yana da ciwon siga da hawan jini, hakan ba ta hana su dukansa ba, wanda wannan shine abin da ya fi ɗaukar hankalin al'umma tare da taɓa musu zuciya. Sai dai ko yaya mahukunta za su kalli wannan al'amari da kuma irin matakin da za su ɗauka? Kazalika yaya matsayin wannan duka da aka yi wa Ɗan Bilki Kwamanda ko da cewar an same shi da laifin zagin gwamna guda a fuskar doka? Ya halatta a ce an yi masa wannan duka a bainar jama'a tare da ɗaukan faifan bidiyonsa? Duk da yana bayyana uzurinsa na cewar yana cikin halin rashin lafiya? Wannan masana doka ne za su bayyana matsayar wannan duka da kuma ganin matakin da za a ɗauka na gaba cikin wannan al'amari. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.